Iyakance guraren ɗaukan hajji da kuma umara, domin shi ne ya ce mawaƙi tu jam'i na miƙat, domin shi miƙati akwai miƙati wanda yake zamaniyun, akwai makaniyun guraren ɗaukan haƙƙi da umara. Akwai wanda yake zamaniyun, lokacin ɗaukan hajji da lokacin ɗaukan ita hajji. Yanzu kama a cikin watan da muke yanzu na Shawwal, kaga muna cikin wato wata daga cikin muna cikin ashhurul hajji, watanni na ɗaukan aikin hajji tun daga Shawwal, Zulqa'ida da kuma wato farkon Zulhajji. Wannan shine na zamaniyun kenan. Akwai kuma wanda yake na makaniyun, guraren da shari'a ta iyakance mutanen kowane nahiya ga daga inda za su ɗauko harama da hajji ko umara, ba za su zamo sun tsallake wannan waje ba.
نعم.
To mu je.
حدثنا مالك بن إسماعيل حدثنا زهير قال أخبرني سعيد بن جبير أنه أتى عبد الله بن عمر رضي الله عنهما في منزله وله فسطاط وسرادق.
Ya ce cewa hadisin Maliku bin Ismail ya ɗaga shi zuwa ga wato Zaid bin Jubairin, yake ya cewa shi hakika ya zo gurin Abdullahi ibn Umara fi manzilihi, ya same shi a cikin gidansa, walahu fusdadun wasu radi'un, alhalin shi Ibn Umara yana da wani wato kamar wata ganuwa irin na kamar gashi, wasu radukun da kuma kamar wata bukka yana ciki a zaune. Fasa'altu.
فسألته من أين يجوز أن أعتمر؟
Ya ce sai na tambayi Ibn Umara, shin daga ina ya dace in ɗauki hajji da umara?
قال: فرضها رسول الله صلى الله عليه وسلم لأهل نجد قرنا.
Ya ce Ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya iyakanta wa mutanen Najadu ƙarnan, shine ƙarnul manazil, nan ne gurin ɗauko haramarsu hajji da umara su mutanen Najadu. Kaga Najadu shine can gabashin Hijaz kenan.
نعم.
Yawwa, abin da ya hanyar Iraki, can gabashin Iraki, a nan Najadu take. To mutanen Najadu za su ɗauko hajjinsu da umara ne daga Ƙarnu, sunan waje ne.
نعم. ولأهل المدينة ذا الحليفة.
Su kuma mutanen Madina za su ɗauko harama ne daga waje da ake cewa Zulhulaifa, wanda yana nan idan alhazai an je daga nan wato Zulhulaifa, daga nan ake zuwa ɗauko hajji da umara.
ولأهل الشام جحفة.
Wale ahli Sham Juhfa, su kuma mutanen Sham su kuma za su ɗauko harama ne daga Juhfa.
نعم.
Shine kaga a cikin hadisin Sayyida Aisha wanda Imamun Nasa'i ya rawaito, ya yi ziyada a ciki. Nan shi a sahihi ya ce wale ahli Shami Aljuhfa, to shi a nasu Nisa'i ya yi ƙari sai ya ce wale ahli Shami wa Misira Juhfa. Yawwa, su mutanen Sham da mutanen Masar za su ɗauko harama ne daga Juhfa. Akwai zuwa ziyadan ma da ya zo na ina jin ziyada Imamun Shafi'i ne, wale ahali Shami wa Misira wa ahali Garb, su kuma za su ɗauko harama ne daga Juhfa. Mu mutanen yamma kenan. Yawwa, mu nan wajen haraman mu shine Juhfa. Yawwa, daga nan mu abin da ya muke mu nan yamma Masar, abin da ya nan duk wajen haraman mu shi daga nan idan sun nufi Maka, to sai ga tun daga nan Juhfa din, musamman in Falid ya sanar da su, to kuma sai ga
يحجون ولا يتزودون.
Na'am, wa yaqu mutawakkiluna fa idza sa'alun nas.
ويقولون نحن متوكلون، فإذا قدموا مكة سألوا الناس.
Yake cewa wannan hadisin ya bin Bushirin kenan, ya daga shi zuwa ga da Amr bin Dinarin, shi kuma daga Ikrimatu Maula. Zo ɗakin Allah kuma Allah yana ma abin da za mu ci, sai su riƙi ɗauko guzuri ko su taho. Ai mun taho gurin Allah ne, mun zo ɗakin Allah, ai Allah yana ganin ba zai ban mu haka ba. Mu ji fa iza qadimu makkata
سألوا الناس.
kuma suna zuwa maka kuma sai kuma abu ya kare, kuma sai su koma roƙon mutane, da Allah dan taimaka mu, da Allah dan taimaka mu.
فأنزل الله تعالى: تزودوا فإن خير الزاد التقوى.
To sai Allah ya saukar da wannan ayar, wata zawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Haƙiƙa ku yi guziri, Allah mace ku dinga yi guziri in za ku to aikin haji.
Yawa, domin ba inna khayar zadi ta, domin fiyayyen guziri attaqwa, abin da zai kame ka gabarin roƙon mutane. Yawa, to kaga wannan wato shi ya nuna cewa shi komai ana da su ma nan dogaran gaskiya ne, amma sai ka hada da bisaɗi na hikima, sai ka riƙe sababin kai, sai kuma ka ɗauko addu'a na fahami na rubutu kai ta yi kenan, sai ka ga kuma an abin nan. To sai a duba sababi, kuma a duba kuma haƙi wanda yake sabbaba abin shine Allah. Shi yasa dan uwa sai mun dinga kiyayewa komai, sai an haɗa nasa. Ka bar ƴaƴanka wato mawadata shi yafi alheri ka bar su talakawa suna roƙon mutane. Kar ka ce ai shi kenan ni ba abin da zan ta da musu, ba zan ajiye musu komai ba, na riga na bar su ga Allah. A inda hali kai da tanadin yi musu tarbiyya, sa su a makaranta, kuma ka bar su ga Allah. Ko da za ka ji daga cikin rijalu wani yayi haka, to akwai martaba kuma. Wani in ya ce Allah, to ba irin faɗan kai da ka ce Allah ba ne. Wani in ya ce Allah, to a zuciyarsa Allah ya buɗe masa, yana ganin yaƙini Allah ya yi masa ɗin, sai ka ga ya ture sababin ya ce Allah ya mun komai. Wato shine a dinga komai, a dinga duba sababai a ciki. Na muje.
رواه ابن عيينة عن عمرو
Ya ce wannan hadisi Ibn Uyaina ya karɓe shi daga Amr bin Dinarin daga Ikrimatu, amma kuma mursalan, ya yi irsalin hadisin.
باب محل أهل مكة بالحج.
Ya ce babi kenan wajen ɗaukan
صلى الله عليه وسلم وقت لأهل المدينة
Hadisin Musa bin Ismail ya ɗaga shi ga zuwa ga Abdullahi ɗan Abbas, yake cewa hakika shugaba sallallahu alaihi wasallama ya iyakanta wa mutanen Madina Zulhulaifa.
ولأهل الشام جحفة.
Su kuma mutanen Sham shine Juhfa.
ولأهل نجد.
Su kuma mutanen Najadu shugaba sallallahu alaihi wasallam ya iyakanta musu Qarnul Manazil, nan ne wajen ɗauko haramarsu.
نعم، ولأهل اليمن يلملم.
Amma su mutanen Yaman kuma an iyakanta musu Yalamlamu, sunan waje ne.
هن لهن ولمن أتى عليهن
Hunna lahunna, wa'annan mawaƙitu ya tabbata ga su wa'annan mutanen Madina Zulhulaifa da su mutanen wato Najadu Qarnul Manazilu, duk wa'annan guraren ya tabbata gare su. Wali mana ata alaihinna min gairihim na, ga wanda kuma ya shuɗe ta wa'annan mawaƙi to wa'annan guraren, ga wa'anda ba ahalin wajen ba, su ma nan ne wajen ɗauko harama su.
نعم.
Yanzu mu kaga muna nan yamma.
نعم.
To amma in mun je Madina, duk da nan kaga muna nan wajen ɗaukan haramu shine Juhfa, to amma idan mun je Madina, to wajen ɗaukan harama mu sai ya zama Zulhulaifa.
ذلك ومن حيث أنشأ
Ya ce wanda ya zamo kuma wa man kana duna zalika, wanda ya zamo shi kuma gidansa yana koma bayan harami, kamar wanda ya zamo yana kusa da Maka, wajen miƙatin yana bayansa, to fa min haisu an sha'a, wajen ɗaukan haramarsa daga wajen nasa inda ya faro ɗin, daga nan zai ɗauko harama. Yanzu ala takadiri misali nan Kaduna, nan ne masalan, nan ne wajen ɗauko harama. To kai kuma wannan ɗinka yana Kura, kaga miƙati yana bayan ka, to ba za ka ce sai ka koma bayan miƙati ba, ka koma ba ka ɗauko harama. A daga nan inda kake, daga nan za ka ɗauko harama hajji da umara.
حتى أهل مكة.
Hatta ahalin Makkata min Makkata, ya ce hatta mutanen Makka su kuma za su ɗauki harama ne daga cikin garin Maka, su mutanen Maka. Shi yasa in alhazai idan sun je ranar fita haji, za ga daga hotel ɗinka za ka yi wanka ko koyi waje a kawo mota sai ku fita Mina.
نعم.
Daga nan to su mutanen Makka daga gida za su ɗauka. Sai dai ita umara ce yadda ya zo ita ana so a haɗa ne tsakanin hillu da haram. Sai akwai abubuwan da za a shigo cikin harami a haɗa da hillu, dawafi da sa'ayi, kawai ka gama da aikin umaraka. Ita ko aikin ka je Arfa kusan ka fita daga, ina zaton ka fita daga cikin wato shata cikin harami.
نعم.
Yawwa, za a je suna ganin cewa wato manufa shi abin da ya fahimta, abin da ba a so ka zo ka wuce miƙati, kada mutum ya wuce miƙati ba tare da ya ɗauki harama ba. Shi sa sai ya ɗauko harama daga can, kaga kafin miƙati kenan.
Ko kuma da yawa akwai wasu daga cikin malan da suka tafi akan haka, suke ganin in kai haka din babu komai, duk da dai cewa da yawa daga cikin malamai sun ce amma mutum ya zo miƙatin shine abin da yake mafifici.
قال عبد الله.
Abdullahi bin Umara ya ce wa balagani, labari ya zo min cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ويهل أهل اليمن من
mutanen Yaman suna ɗauko harama su kuma daga Yalamlamu. Ya ce wannan ba ji ne ba, labari ne ya zo min. Yawwa, shi sa kaga mun kan mu tare da shi an mun taɓa ɗauko harama daga cikin Madina ko? Yawwa, muka zo muka ɗauko harama ne daga Yalamlamu. To kaga irin wannan, wato in ka duba a cikin wannan aikin Ibn Umara akwai tawadu a ciki. Yawwa, akwai nuna mana tawadu'u da kuma duk abin da za ka yi ka ba da amanarsa da kuma rashin ganin kai a ciki da yin gaskiya a cikin komai. Kaga dai Ibn Umar wanda babu wani mashahadi da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya fita wanda ba tare da Abdullahi Ibn Umar ba. Duk inda ka san an je da Ibn Umara su ne na gaban gaba, amma sai ya ce wannan kan ban ji ba, labari ne ya zo mu. To kai ma haka duk abin da baka sani ba, ba abun kunya ba ne ka ce a wannan ban sani ba, wanda kaga su ne ba da wuya wani abu ya rufin musu na lamarin shugaba. To kai ma haka ne, duk abin da ya zo na sha'anin ilimi ko wani abu ne zaka abin nan in ka ce baka ban sani ba, wannan daraja ce. A wannan ban sani ba, a wannan ilimi na bai riski wannan abin ba, da za ka yi ka gano abin. So da yawa mutane suna yawan yi min tambaya, wani zubin a waya, wani zubin a tare ni, ana yawan yi min tambayoyi. In an tambaye ni haka, an iyakanta musu Karnul Manazil.
ولأهل اليمن يلملم.
Su kuma muna mutanen Yaman an iyakanta musu Yalamlamu.
وهن لهن ولمن أتى عليهن من غير أهلهم.
To kaga shi Ibnu Abbasin sai raf'in abin. Yawa, shi kuma Ibnu Umar kaga bi yi raf'in shi faɗin sa wayillu ahli Yaman min Yalamlama. Na'am.
وهن لهن ولمن أتى عليهن من أهلهم.
Yace wa'annan mawaƙitu ya tabbata gare su, nan ne gurin ɗauko haramar su.
نعم.
Na ɗauko harama ne daga cikin garin Maka.
نعم.
Su ma mutanen Makka sai su ɗauki harama daga cikin garin Maka, kamar daga hotel ɗinka ranar tarwiya kawai sai ka ɗau harama, shikenan kai niyya sai a fita Mina. Yawwa, sai dai umara ce wannan sai a fita Hillu.
وهب أخبرني يونس عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبيه رضي الله عنه
To kaga isnadin dai biyun dai duk dai ya tsaya dai kan Ibn Shihab Zuhuri, na farko gurin malamin sa Ali ibn Abdullahi al-Madini, na biyu kuma Ahmad bin Isa shi kuma al-Misri.
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Ya ce hakika shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce walam asma'ahu, amma ba ni na ji da kunne na ba.
ومحل أهل اليمن يلملم.
Su ko mutanen Yaman za su ɗauko harama ne daga Yalamlamu.
نعم.
Yanda za ka je ƙasar Hijaz a yanzu yan cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya iyakanta wa mutanen Madina Zulhulaifa, amma su ko mutanen Sham Juhfa.
أهل المدينة الحليفة، وأهل الشام جحفة، ولأهل اليمن يلملم،
Mutanen Makan kuma shugaba mutanen Yaman shugaba sallallahu alaihi wasallam ya iyakanta musu Yalamlamu.
ولأهل نجد قرنا، وهن لهن.
Su ko mutanen Najadu karnan karnan fa hunna lahunna wala man ata alaihinna min ghairi ahlihinna ga
باب محل أهل اليمن.
wajen ɗaukan haraman mutanen Yaman.
حدثنا معلى بن أسد حدثنا وهيب عن عبد الله بن طاووس عن أبيه بن عباس رضي الله عنهما.
Kaga dai wannan da hadisi ɗaya ne yake ta kawowa, amma kowanne sai ya masa babi. Kaga da ya tashi yi wa su mutanen Madina yi musu babi wajen ɗaukan harama na mutanen Madina, ya ɗauko mutanen tarajum. Yawwa, a nan za ka dinga fahimtar fiƙihunsa. Na'am.
نعم. باب محل أهل اليمن.
Na wajen ɗaukan haraman mutanen Yaman da suna mu'allaq muje an Ibn Abbas annan nabi sallallahu alaihi wasallam wa qatala ahli Madinati Zal Hulayfa.
ولأهل الشام جحفة، ولأهل نجد قرن منازل، ولأهل اليمن لملم.
Hunna lahunna wa likulli atin alayhinna min ghairihim. Daga duk wanda ya zo ta wani duk wanda ya zo wanda ba dan wajen ba ya biyo ta wayannan gurare, to shi ma zai ɗauki harama daga nan.
ممن أراد الحج والعمرة.
Daga wanda yake nufin hajji da umara.
ومن كان دون ذلك
Wanda ya zamo yana bayan wa'annan gurare na ɗaukan harama, to zai ɗauki harama ne min haisu an sha'a.
نعم. نعم.
Hatta ahli Makkata min Makkata, har mutanen Makka su kuma za su ɗauko harama ne daga garin Maka.
نعم. باب ذات عرق لأهل العراق.
Babun Ita kuma Zatu Irqin shine gurin ɗauko haramar wato mutanen Iraki.
حدثني علي بن مسلم قال حدثنا عبد الله
Ibn Numairin haddasana Ubaidillahi an Nafi'in an ibn daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce
رضي الله عنهما قال: لما فتح هذان المصران
yake cewa yayin da aka buɗe wa'annan garuruwa guda biyu, ma'ana Basara da Kufa.
أتاه نعم نعم
Kasan zamanin Sayyidina Umar aka buɗe wa'annan garuruwar.
نعم
Sayyidina Umar shi ya kai musulunci ya buɗe wa'annan manya-manyan garuruwan da suke cikin Iraki, da Basara da kuma Kufa.
أتوا عمر.
To don haka sai mutanen Basara da Kufa sai suka zo gurin Sayyidina Umar.
قالوا: يا أمير المؤمنين،
Sai suka ce, to ya amirul mumini ne, ya sarkin muminai,
إن رسول الله صلى الله عليه وسلم حج لأهل نجد قرنا،
ya ce hakika shugaba sallallahu alaihi wasallama ya iyakanta wa mutanen Najadu wajen ɗaukan haramarsu shine ƙarnu.
وهو الجور عن طريقنا،
Mu kuma mutanen wannan gari idan muka nufo ƙarnu, wawa jaurin an ɗariƙatina, ya bauɗe akan hanyarmu.
وإنا إن أردنا قرنا شق علينا.
Suka ce idan muka ce sai mun zo ƙarnu za mu ɗauki harama, to za mu wahala. Shakka alaina, wannan abu zai wahalar da mu. Shi kuma ƙa'ida, wa ma ja'ala alaikum fiddini min harajin, Allah bai sanya muku kunci a cikin addini ba.
قال:
Duk abin da ya zamo za a samu kunci, za a samu wahala, to musulunci yana ba da ƙofa da za a fita daga cikin wannan wahala ko kunci. To kaga da suka zo, sai na Umar ya ce da su,
قال: فانظروا حذوها من طريقكم.
to ku duba inda ya daidai da ƙarnu akan hanyar ku, ina ne za a iya kwatanta shi zai yi daidai da ƙarnu.
فحد لهم ذات عرق.
Shi kenan sai da na Umar sai ya iyakanta musu ci don haka Zatu Irƙin muna ganin za ta yi daidai da ƙarnu. Sai iyakanta musu ta zama Zatu Irƙin ita ce wajen ɗauko haramarsu, ya yi ijtihadi akan haka. Kuma har yanzu ƙofar ijtihadi tana nan gurin malamai, ba a rufe ta ba. Yawwa, su da yawa malamai in sun yi ijtihadi sai ga sun zo suna ta inkari, su ce a'a, wannan abu mu gan shi a sunna ba, ba mu gan shi a cikin Alkur'ani ba. To ya za a yi daman ka gani? Ilimin ka bai kai ba. Inda ilimin ka ya kai ne, to sai a yi ta inkari. To yawanci duk abin da yake kawo inkari a yanzu, yawwa, irin littattafan nan na shugabanni sun yi ijtihadi, sun yi ijtihadi, sun yi ijtihadi, sun fitar da ilimai wanda sun fitar da tsina tsakanin Alkur'ani da sunna. Sai ga dan yau wanda iyakacin sa HIS yayi, ya dan tsallaka ya je yar jami'a, ya je abin nan, sai ga zo kuma wasu zai wa inkari waɗannan shugabannin, wanda kawai saboda abu. Yawa, shi sa babu hanya ta salama irin bin waɗannan shugabannin. Idan su kake ka bi sunnar annabi sosai, kaga shugabannin nan namu, munan da Allah ya ba mu Imam Maliku, abubuwan nan da suka shimfiɗa mana, to kan sunnar annabi suka shimfiɗa mana, sun tace komai. Yawwa, shi yasa mu kan mu bi waɗannan shugabanni namu da Allah ya mamu da shugabanni a sha'ira ɗin nan. Yawwa, to Allah sa mu dace. Alhamdulillah.
الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
To alhamdulillah, mun gode wa Allah, sai kuma Allah ya kai mu sati mai zuwa rana Asabar, kuma insha Allah su kuma da ita da uwar gidan Allah ya ƙara haɗa kansu, Allah ya ƙara haɗa kansu, wanda kuma alhamdulillah daman dukkaninsu kusan in ce 'ya'yanmu ne. Yawwa, da ita uwar gidan da ita amaryar duk abu ɗaya ne, dukkaninsu iyayensu duk tare suke da mu, duk namu ne nan wajen. To kaga sun zama kamar 'yan gida ɗaya ne. To Allah ya haɗa kansu, Allah ba da zama lafiya. Mu ma kuma wanda kuma suke nema su yi aure da masu son su yi ƙari, do Allah ya hore musu, da wanda suke so su aurar da 'ya'ya, do Allah ya hore ya Allah ya ba su mazaje wanda suke nagari, albarka sayyidina Rasulullahi. Kuma na addu'a ga 'ya'yanmu gaba ɗaya, Allah ya musu albarka, mu ma Allah ya mana albarka, Allah ya sa mu gama lafiya. Zawiya nan tamu Allah ya ƙara mata albarka, shi kuma mala Allah ya ƙara lafiya. Irin ƙoƙari da ake wajen Wato sanar da al'umma musamman girman shugaba sallallahu alaihi wasallama. To Allah ya ƙara faidi, Allah ya ƙara faidi, Allah ya ƙara kwaranyi. Sauran kuma magabatanmu da suka koma zuwa ga Allah, muna addu'a Allah ya gafarta musu, da duk wanda muke tare da su a nan da wanda suke yan unguwan nan, iyaye da yayye da yan uwa da kanne da muka rasa, muna addu'a ga baki ɗaya Allah ya gafarta musu, mu ma kuma Allah ya gafarta mana. Kuma shehun namu wanda cikin duk albarkacinsa muke wannan kaiwa da kamuwar, muna addu'a Allah jaddada rahama gare shi, Allah ba mu albarkacinsa, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ya addu'a Allah.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ƙara haske halifa, Allah ƙara masa ƙwarin gwiwa, Allah ka taimaka masa, barka sayyidina Rasulullah da ke tsaye kan sha'anin zawiyan nan, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya riƙa masa, barka shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda da suke taimakawa a wannan zawiya ta mu, Allah ya saka musu da alkhairi. Iyayenmu wanda suka gabata Allah gafarta musu, jaddada musu rahama, wanda muke tare da su kuma Allah ya sa mu da su ta tsaho. Dukkan yan uwanmu na wannan zawiya na kusa da na nesa Allah ya saka musu alkhairi. Duka almajiran shehi na gabas da na yamma da na kudu na arewa Allah ya saka musu alkhairi, Allah biya musu bukatunsu. Kuma da muke wannan guri Allah ka ba mu albarkacinsa, Allah ya saka masa da alkhairi. Dukkanin zuri'ar Shehu radiyallahu anhu Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya kiyaye su, Allah ya musu luɗufi. Abubuwan da shehu ya kafa a duniyar na Allah ƙara sa albarka a cikinsu, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah taimaki addinin musulunci, Allah taimaki addinin musulunci. Wannan karatuttuka na hajji da ake yi, to ubangiji wanda duk ba su je ba Allah ka amince musu, waɗanda kuma suka je Allah su ma ka maimaita musu. Allah ubangiji kai ta maimaita mana zuwa wannan guri, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wanda ba su sauke farali ba Allah ba su ikon saukewa. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.